Kai malam, wannan abu ne ba mai tabbatuwa ba.
Me yasa?
Akwai dalilai da yawa. Mu yanzu ka ɗauka a jihar Kano, duk mutumin da ya tsaya ya kalli zaɓen da aka yi a jihar Kano ya san an yi magudi. Magana ta gaskiya, a jihar Kano, kai ɗan Kano ne ko malam? In tambaye ka, kai ɗan Kano ne ko? To in dai ɗan Kano ne kai, kaga irin abubuwan da suka faru a jihar Kano. Abin da ya faru a jihar Kano shine mutanen Kano ga wa'anda suka zaɓa, suka fito suka kaɗa ƙuri'arsu akan ga wanda suke so, amma aka zo aka yi ƙarfa ƙarfa, aka yi faƙaƙa, aka ce musu ga wanda za a zo a sa musu. Kaga wannan magana cewa za a gyara zaɓe a ƙasa, wannan ba zai yiwu ba.
Ba ka ganin wata hubbasa ce da shugaban yake don ganin cewa al'umma sun samu ƙwarin gwiwa ganin sun fito?
A haba alhaji, ai babu magana wata hubbasa a nan. Ai in dai magana hubbasawa ce a nan gurin, ai ba magana siyasa, ai ba magana jam'iyya aiki ba. In aka ce siyasa za a yi magana akai, ba a magana jam'iyya. Duk mutumin da ake tunanin ko dan wata jam'iyya ne, idan zai zo ya bada haɗin kai, ya bada gudunmawa domin ci gaban ƙasa, ai shi ya kamata. Ba za a ce wai a'a, dan wani dan jam'iyya ta ne, dole shi za na zaɓa, ko kuma dole wani dan jam'iyya ta ne shi za a tabbatar a matsayin kan kujera ba. A'a, magana ta gaskiya, mu a jihar Kano abinda muka zaɓa daban, abinda aka zo aka makala mana daban.
Gaskiya ba zai iya ba.
Kamar ya?
Yauwa, inda zai iya, kwanakin zaɓen baya da ya wuce aka ya faɗa ce duk wanda aka kama shi yayi murɗiya ko ya je gaba akwati a rabe shi. An gama a nan gama an yi ba bai ɗau mataki ba, kuma har aka zo aka inka kula su bai ɗau mataki ba. Kaga ba zai iya ba, dan inda zai iya a baya da irin wannan matakin a baya.
Ba ka ganin yanzu ya shirya ne tsayin daka don ganin cewa haka?
Wannan shirin nasu gaskiya ina ba mai yiwuwa ne ba.
To jama'a, salamu alaikum. A hakikanin gaskiya, matsayina na mutumin da na tafiya shugaban kasa Muhammadu Buhari a baya, kuma na batta saboda ganin ba mai faɗa da cikawa ba ne, to wani abu ya ban dariya. Ai Hausa sun ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Abubuwan da suka faru a zaɓe a Kogi da Bayelsa ai ya isa 'yan Najeriya su sa a mizani idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari abin da yake faɗa gaskiya ne, idan kuma son zuciya ya yi, wanda ya ishe mu ya zama abin koyi gare mu. Kowa sani dai Kogi ba zaɓe aka yi ba, naɗawa aka yi. Ita ma haka Bayelsa, duk gurin da ake ga jam'iyyar PDP za ta zaɓe a wancan lokacin ba bari an yi zaɓe ba, haka suka ƙarfi ƙarfi suka zo kan mulki. To mutumin da ya ƙarfi ƙarfi yake karɓar mulki kuma shine zai ce zai gyara zaɓe a 2023, wannan tatsuniya ce. Kuma ina maganar bayan fage da yake so a ƙara masa wa'adi na shekara 6 shida, baya shirin yaban mulki ma, me ya kawo hira zaɓe na gaskiya? Saboda wannan tatsuniya ce. Kuma shugaban ƙasa Buhari girmansa ya zube a gurin 'yan Najeriya, domin mutum da aka ɗauke hida kamar wani sahabi mai faɗa da cikawa. Amma yanzu ni abu ɗaya shugaban ƙasa zai gaya min yadda ya ce min Allah ɗaya. Bayan wannan ba wata magana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gaya min na yadda da shi, domin ya faɗi zance ya fi ɗari ko ba ɗaya da ya cika.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa ba'd. Baka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu a'lam. Zai iya dakushewa ko ba zai iya dakushewa ba, wallahu a'lam. Amma dai mu mune masa kyakkyawan zato cewar wannan shi ya yi ƙudurin zai dakushe nan gaba, kuma ba shi zai dakushe ba, zai dai iya iyawarsa kan cewar a yi zaɓe na gari. Wannan kawai shi ne. Amma cewar zai dakushe, ba zai iya ba. Zai dai iya iyawarsa cewar a yi zaɓe na gari, zaɓen da ike ba zai zamo ya cika da munanan ababai na rashin gaskiya ba. Abinda suka kuma mu muka yarda da haka, ni na yarda da cewar zai iya iyawarsa, kuma hakan yake so. Ni na yarda hakan yake so, so yake a yi zaɓen nagari. Na yarda da shi akan haka, yana son a yi gaskiya, shugaba Buhari, ni na tabbatar haka. To amma
So kana ganin akwai jam'iyyun da za su iya cin zaɓe a Najeriya ba tare da sun yi wannan maguɗin zaɓen ba?
Wallahu ta'ala a'lam.
Duniyar fasaha.
Kaɗan kenan daga cikin ra'ayoyin da 'yan Najeriya suka bayyana kan wannan batu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake yi na ganin cewa ya daƙile maguɗin zaɓe a kakar zaɓe mai zuwa ta 2023. Da fatan za a ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha taku mai albarka ta Sirrinsu Media domin farin cikin ku, tare da ni Muhammad Lawal Rano, Sirrinsu Media don farin cikin al'umma.